Kamfanin jirgin sama na Air Peace ya dakatar da zirga-zirgarsa zuwa Dubai. Rundunar Sojin Ruwan Najeriya ta gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje 16 a gaban kotu bisa zargin satar mai. Gwamnan jihar Kaduna ya yi kira da a gaggauta cire tallafin man fetur. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙasashen Angola da Algeria da Libya sun tura Najeriya a matsayin na huɗu daga cikin ƙasashen da ke fitar da man fetur a watan Oktoba. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Hukumar Kuɗi ta Duniya ta bayyana cewa za ta ba da haɗin gwiwa don tallafawa fannin noma a Afirka. A labaran wasanni, Paul Onuachu ya ce ya yi mamakin cire Gini Mark Tresu da Bayern Munich daga tawagar Belgium a gasar cin kofin duniya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Kamfanin jiragen sama na Air Peace ya sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen sa zuwa ƙasar Dubai, biyo bayan matakin da gwamnatin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗauka na dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya. A kwanakin baya ne dai kamfanin jiragen na Emirates ya dakatar da zirga-zirgar jiragensa zuwa Lagos da Abuja domin nuna adawa da gazawar gwamnatin Najeriya na samar da dala ga kamfani don dawo da kuɗaɗen shigar da ya samu a Najeriya. A baya UAE ta sanar da dakatar da bayar da biza zuwa Najeriya da wasu ƙasashe 19 na Afirka ta hanyar masu lasisin balaguro a ƙasar. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun hukumar Air Peace ta bayyana cewa daga ranar Talata 22 ga watan Nuwamban shekarar 2022 za a dakatar da ayyukan Dubai har sai an sa rana. Rundunar Sojin Ruwan Najeriya ta gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje 16 a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Fatakwal bisa zargin satar mai. An kama waɗanda ake zargin ne bisa tuhume-tuhume guda uku da suka haɗa da haɗa baki, yin ƙarya da cewa su sun ci zarafinsu a cikin teku domin kaucewa shiga cikin dokar da jirgin ruwan Gongola na Najeriya ya yi, da kuma yunƙurin yin mu'amala da ɗanyen mai a cikin yankin tattalin arzikin Najeriya ba tare da izini ba. Alƙalin kotun Turaki Muhammad, bayan ya saurari buƙatar da masu gabatar da ƙarar suka shigar kan tuhumar da aka yi masa, ya bayar da umarnin a tasa ƙeyarsu waɗanda ake zargi a cikin jirginsu domin sun ƙi amsa laifinsu bayan an karanta tuhumar. Mai shari'a Muhammad, wanda ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa 15 ga watan Nuwamba domin baiwa sauran 'yan ƙasar 10 damar karɓar ƙoƙonsu, ya kuma shawarci waɗanda ake zargi su gana da lauyoyinsu sannan a kula da lafiyarsu idan buƙatar hakan ta taso. Yarjejeniyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙasa mai lamba 190 da gwamnatin Najeriya da ƙungiyar kare haƙƙin ma'aikata ta ƙasa da ƙasa da ke da mazauni a ƙasar Amurka mai suna Solidarity Centre tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan kasuwa ta Najeriya za su haɗa gwiwa don samar da sabbin dabaru na tabbatar da aiwatar da aiki cikin gaggawa yarjejeniyar da za ta hana cin zarafi da jinsi a duniya. Ga rahoton Jamila Ibrahim.
Mutanen biyu sun cimma wannan matsaya ne a ƙarƙashin taron masu ruwa da tsaki da suka haɗa da ƙungiyoyin farar hula, NAPTIP, abokan hulɗar yaɗa labarai, shugabannin matasa da hukumomin gwamnati a Abuja. Taron, wanda ya samu halartar ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin CSO daban-daban, an shirya taron ne domin baiwa masu ruwa da tsaki damar samar da shirin yaƙin neman zaɓe tare da ayyukan bayar da shawarwari ga ma'aikata, gwamnatoci da majalisa. Har ila yau ya haɗa da gina sabbin alaƙa da faɗaɗa haɗin gwiwar da ake da su da haɓaka hanyoyin sadarwa masu ƙarfi na haɗin gwiwa da wasu batutuwa. Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
To a gaida Jamila Ibrahim. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya yi kira da a gaggauta cire tallafin man fetur a ƙasar. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a wurin taron jihar da ke gudana a NSG da ke Abuja. Malam El-Rufa'i ya bayyana cewa gwamnonin jihohi 36 da jami'an gwamnatin tarayya a Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa sun amince da cire tallafin man fetur a watan Satumba shekarar 2021.
Ya bayyana mamakinsa da yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasa aiwatar da wannan ƙudurin duk da tsananin matsin tattalin arziki da tallafin ya janyo wa kuɗaɗen gwamnati da kuma almundahana da ke tattare da hakan. A cewarsa, gaskiya yadda ake tafiyar tallafin, wanda ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen hakan kafin yanzu. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Lagos, a wani mataki na ceto rayuka da kuma kare ababen more rayuwa, sun bayyana cewa ba za su lamunci lalata gadoji da ake yi a cikin birni ba. Ga rahoton Al'amin Ibrahim.
Wannan ci gaban dai ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatoci suka yi alƙawarin ɗaukar matakin da ya dace na korar 'yan kasuwa da masu zama a ƙarƙashin gadar Legas. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan matsayin gwamnati bayan duba gadar Upjohn da Eko a Legas, ministan ayyuka da gidaje Mr. Babatunde Fashola ya bayyana cewa ƙoƙarin da aka yi na gaggauta kammala aikin gyaran gadar Eko ya ci tura tun lokacin da gobarar Upjohn ta yi ɓarna a watan Maris. Ya bayyana cewa an tura kayayyakin gini da aka shigo da su domin kammala gadar Eko da kuma fara gyaran ta Upjohn cikin gaggawa. Ƙarshen rahoton kenan, Alamin Ibrahim.
Hukumar kula da kayayyakin more rayuwa da kimiyya da fasaha ta ƙasa ta koma jihar Nasarawa domin horas da matasa 100 sana'o'in samar da filasta da sanyawa a birnin Paris. Shirin horas da matasa dai shine kashin farko na bunƙasa sana'o'in NASENI a shirin Arewa ta Tsakiya, a wani ɓangare na umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ganin an horar da matasa sana'o'i daban-daban. Da yake sanar da buɗe horaswa a jihar Nasarawa, mataimakin shugaban hukumar NASENI, Farfesa Mahmud Haruna, ya ce horon na bunƙasa sana'o'in na da nufin ɓullo da hanyoyin zamani da fasaha na gudanar da sana'o'i da jama'a ke amfani da su. Ya ƙara da cewa hakan zai taimakawa wajen haɓaka ƙwararrun ma'aikata da masana'antu a ƙasar. Ƙaramin ofishin jakadancin Amurka da ke Lagos a Najeriya, Mr. Willis David, a ranar Litinin ya ce Amurka ta ware sama da dala miliyan 50 domin tallafawa Najeriya wajen samun nasarar babban zaɓe na shekarar 2023 a ƙasar. Mr. Stewart ya bayyana hakan ne a wajen bikin buɗe taron ƙarawa juna sani kan rahoton zaɓe na kwanaki 3 a yankin kudu maso yamma, musamman ga manema labarai da aka zaɓo daga jihohin Oyo, Ogun, Osun, Ondo da jihar Ekiti. Taron dai cibiyar yaɗa labarai da watsa labarai ta yammacin Afirka ta shirya tare da goyon bayan ƙaramin ofishin jakadancin Amurka da ƙungiyar adabi ta Enugu, wadda ke gudana a sararin samaniyar Amurka a Jericho da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Sun bayyana cewa dala miliyan 50 ɗin da za a bayar da horon ga manema labarai, ƙungiyoyin farar hula da taimakon fasaha da dai sauransu domin tabbatar da sahihin zaɓe a Najeriya a shekara mai zuwa. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran kasuwanci da masana'antu. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta ce ƙasashen Angola da Algeria da Libya sun sake tura Najeriya a matsayin na huɗu daga cikin ƙasashen da ke fitar da man fetur a watan Oktoba, wadda ita ce ƙasar da ta fi arzikin man fetur a nahiyar Afirka. Alƙaluma sun nuna cewa a cikin watan da aka yi nazari, Algeria na haƙo ganga miliyan 1,060 a kowace rana, Angola ta samar da ganga miliyan 151 a kowace rana, inda ƙasar Libya ke samar da miliyan 1,163, yayin da man Najeriya ke samar da miliyan 124 a kowace rana. Duk da cewa ƙasar Najeriya ta ƙara ganga 77,000 a kowace rana a watan Oktoba, amma hakan bai sa ya mayar da ƙasar kan teburi a matsayin ƙasar da ta fi kowace ƙasa samar da man fetur a Afirka ba. Rahotanni sun nuna Najeriya na samar da ganga man fetur miliyan 1.493 a kowace rana a shekarar 2020 da aka fama da cutar corona, sai a shekarar 2021 inda take samar da ganga miliyan 1.323 a kowace rana. A labaran ƙasashen ƙetare, a Wani zama da aka yi a lokacin daidaitawa da Ranar Noma a ƙasar Masar, Hukumar Kuɗi ta Duniya da kamfanin Microsoft ta ofishinsa na canjin yanayi na Afirka sun bayyana cewa za su ba da haɗin gwiwarsu don tallafawa wajen kawo sauye-sauyen zamani a fannin noma na Afirka. Haɗin gwiwar za ta kawo kayan fasahar zamani na noma waɗanda za su tallafawa kasuwancin noma na Afirka don samar da isasshen abinci da haɓaka canjin yanayi. Daraktan Hukumar Kuɗi ta Duniya mai kula da masana'antun kasuwancin noma da ayyuka a Afirka, Henrik Eschana Bandes, ya ce fasahar zamani za ta inganta ayyukan manyan hanyoyin samar da abinci ta hanyar bunƙasa samar da kayayyaki da inganta ayyukan kasuwanci da kuma ƙara samun kuɗaɗen shiga. Za a samar da ingantattun bayanai da sabbin fasahohi da horar da masana'antar gona da manoma da ƙungiyoyin haɗin gwiwa. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Ɗan wasan Najeriya Paul Onuachu ya ce ya yi mamakin cire takwarorinsa Jean-Marc Tresor da Bryan Habana daga tawagar Belgium a gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar. A ranar Juma'ar ne hukumar ƙwallon ƙafa ta Belgium ta sanar da jerin 'yan wasa 23 da za su fafata a gasar ƙwallon ƙafa mafi girma a Qatar. A ranar Juma'a ne hukumar ƙwallon ƙafa ta Belgium ta sanar da jerin 'yan wasa 26 da za su fafata a gasar ƙwallon ƙafa mafi girma a Qatar, inda aka fitar da Tresor da Habana, lamarin da ya ɓata wa ɗan Najeriya rai. Dukkan 'yan wasan biyu sun taka muhimmiyar rawa a cikin kakar wasar ta bana. Tresor, ɗan wasan tsakiya, ya fice a gasar kuma ya zura ƙwallaye biyar tare da ba da gudunmawar ƙwallo 13 a wasanni 17, yayin da Habana ya ci ƙwallaye shida tare da taimakawa biyu daga matsayinsa na tsakiya. An baiwa ɗan wasan gaba Marcus Thuram a matsayi na ƙarshe a cikin tawagar Faransa da za ta ƙara matsayin a gasar cin kofin duniya a Qatar. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta ce an saka ɗan wasan gaba Borussia Mönchengladbach cikin jerin sunayen da Didier Deschamps ya fitar. Deschamps da ya fitar da sunayen 'yan wasa 25 ne kawai a makon da ya gabata, inda ya bar gurbin mutum ɗaya a buɗe. Thuram zai ba da gudunmawa ga ƙasar Faransa tare da sauran 'yan wasa. Thuram, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 1998, Lilian Thuram ya taka rawar gani a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye 13 a wasannin da suka gabata. Thuram mai shekaru 25 ya buga wasa huɗu da Faransa amma bai shiga tawagar ƙasar ba tun gasar cin kofin nahiyar Turai a watan Yunin bara. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kamfanin jirgin sama na Air Peace ya dakatar da zirga-zirgarsa zuwa Dubai. Rundunar sojin ruwan Najeriya ta gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje 16 a gaban kotu bisa zargin satar mai. Gwamnan jihar Kaduna ya yi kira da a gaggauta cire tallafin man fetur. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙasashen Angola da Algeria da Libya sun tura Najeriya a matsayin na huɗu daga cikin ƙasashen da ke fitar da man fetur a watan Oktoba. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Hukumar Kuɗi ta Duniya ta bayyana cewa za ta ba da haɗin gwiwa don tallafawa fannin noma a Afirka. A labaran wasanni, Paul Onuachu ya ce ya yi mamakin cire Jean-Marc Tresor da Bryan Habana daga tawagar Belgium a gasar cin kofin duniya. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.